Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim sun taya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar samun nasarar da ya samu a kotun ƙolin ƙasar nan. Sarkin Kano ya ce hukuncin kotun ƙoli nuni ne na zaɓin mutanen Kano da kuma tsayuwar dimokuraɗiyya da shugabanni na ƙwarai da masu biyayya ga abin da masu zaɓe za su yi. Shi ma a nasa ɓangaren, Sarkin Gaya ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da ayyukan ci gaba domin inganta rayuwar al'ummar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, bisa gogewa da ƙwarewar da yake da ita a kan harkokin shugabanci. Malaman makarantu a ƙasar Nijar tare da Ministar Ilimi ta ƙasar Dr. Elizabeth Cherif na zaman addu'o'i ga malaman da 'yan bindiga suka kashe a ranar 10 ga watan Janairu. Tun farko malaman sun yi yajin aiki na kwana 2 domin nuna damuwarsu kan kashe-kashen da ake fama da shi a jihar Tillaberi. Rahotanni na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe tayin sabon kwantiragi da ya kai albashin Euro miliyan 100 a kakar nan domin riƙe shi. Su kuwa ƙungiyoyin Arsenal da Liverpool na son ɗan bayan Wolves wato Rayan Ait-Nouri na Algeria. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuke saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: akuya a ramin kura abin tsoro ne, akuya a ramin kura abin tsoro ne. Karin maganar mu a yau Alhamis kenan. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.